Kuma kamar yadda na faɗa, hadisin yana da sababul wurud. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Saboda wasu mutane suna yi wa Aliyu dariya. Ai annabi sau da dama in zai yi tafiya baya yi da shi. Wata rana manzo Allah zai yi tafiya, ya ce ka zauna kai min jiran gida. Shi da Abubakar da Umar da Usmanu, ya ce ku zo ku kuma mu ranka ya mu tafi. Sai Sayyidina Ali ya tarbi manzo Allah yana kuka, ya ce ka bar ni a gida, ka ba wa mutane damar su yi min dariya. Suna cewa daman baka kaza, baka yi min kaza. Sai ya ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Baka so ka zame min irin yadda Annabi Haruna ya zame wa dan uwansa Musa? To yaya Annabi Haruna ya zame wa dan uwansa Musa? Magajin gari. In Musa zai yi tafiya, Haruna yake bari a gida. Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin. Lokacin da Musa zai tafi ganawa da Ubangiji, ya ce da dan uwansa Haruna, zauna ka zame min magajin gari, ka wakilce ni a cikin mutane na, wa aslih, duk abin da ya kamata na gyara ka yi, wa la tattabi sabilal mufsidin, kar ka bi hanyar mabarnata. To da manzo Allah ya gaya wa Sayyidina Ali wannan, sai ya kwantar masa da hankali, sai ai ya ce da shi ghaira annahu la nabiyya ba'di, amma ka san ni ba annabi bayana, da ka ba wani annabta bayan tawa. Amma kaga shi ko Musa bayan sa an yi annabawa da yawa. To a nan ma yan shi an suka zo, in suka gamu da wanda bai je makaranta ba, sai su cakuɗa wannan lissafin. Sun ɗauka addinin musulunci, karatun addini shi ma karatun jarida ne da sauraron BBC, inda suka fi ƙwarewa. Kana cewa wai kana faɗa da mutum, amma kuma ba ka da sos ɗin labari sai a wajensa. Shi yasa duk tunanin da ɗan shi'a yake na ya san siyasar duniya, ƙarya ne, ba da shi za ta yi. Sun ce suna faɗa da Yahudawa, sun ce suna faɗa da Amerika, amma yadda ɗan shi'a yake sauraron BBC baya karatun Ƙur'ani haka. Yoma ya yadda da Ƙur'anin ne? Yadda ɗan shi'a yake sauraron BBC ko Voice of America ko Germany ko Faransa, baya zuwa makaranta haka. Shi yana ganin matsalar addini ba sai an yi karatu ba. To kuma Voice of America nan da BBC nan da Deutsche Welle nan da kaza da kaza, kafafe ne na labarai, amma da masu su kuma ba sa yaɗa labari sai wanda ya dace da me ra'ayinsu da buƙatarsu. Ra'ayinsu da buƙatarsu. Shi yasa babu abin da zai wayar da kan musulmi game da sanin makircin turawan duniya kamar me? Qur'ani. Qur'ani, ka karanta suratul Baqara, kaga yadda Allah yake wa Yahudawa zigidir, yake musu tumbur, yake ta faɗar sharrin su. Sun yi kaza, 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 sun yi kaza. Ba wani wanda zai wayar da kanka sama da wannan bayani da Allah yake yi, in dai gaba da Bayahude ne wallahi. Shi yasa su kansu Yahudawan sun sani matuƙar musulmi suna tare da Qur'ani kuma sun waye da shi, kuma ana da zakakuran wanda za su rinƙa musu bayanin su su fahimta, to ba za su dannu ba. Shi yasa kololuwar abin da yake tayar musu da hankali shine alaƙan musulmi da Qur'ani. Shi yasa za su yi ta kawo abubuwa na wasanni don su raba kanka da su raba ka da Qur'ani. Yau ana wancan gasa, an gama ba a gama ba an shiga waccan, an gama ba a gama ba an shiga waccan. Kullum a kawo maka waya hannu, ai ta fito da abubuwa da yawa, chat ga sunan iri daban-daban, an gane ko? Ana Twitter, ana to go, aka zo Android ko? Aka zo aka shiga Facebook, ana nan aka zo WhatsApp, ana nan aka zo Instagram, ana nan aka zo kaza, ba za su daina ba. Shi yasa wani malami mai hikima ya ce, kun san abin da yasa sahabbai suka zama waliyai? Aka ce a, ya ce saboda a lokacin su babu waya hannu, Qur'ani ke gare su. Irin yanzu yadda kuka riƙe waya hannu kankan, su sahabbai Qur'ani suka riƙe haka. Matar Imamu Zuhuri take faɗa, ita kaɗai ce, tace da Qur'anin da Zuhuri yake karantawa gwanda ya mun kishiyoyi huɗu, uku, mu zama mu huɗu. Tace saboda yadda yake bawa Qur'aninsa kulawa, ko kishiya yayi ba za ta ɗauke hankalinsa daga gare ni ba kamar haka. To da gwandama a ce kishiyoyi ne. A yau sai ka samu musulmi duk motsi wayarsa tana hannunsa, amma Ƙur'ani wani sai an yi da gaske ranar Juma'a ya karanta kafi.
Ai wannan waliyi ne ma cikin mu, mai karatun kafiran juma'a yana cikin waliyan farko. Wani tsakaninsa da Qur'ani in ba a sallah ba to sai Ramadan. Ramadan din ma sai ta kuke fa. Dan ai a Ramadan din ma ba kowa ne yake riƙe Qur'anin ba. To wannan yana daga cikin abin da yake ta mai da mu baya ba mu sani ba. Amma ka riƙi lazumin Qur'ani ka gani malam, ka ji yadda lafiyar jikinka za ta canja, ka ji yadda za ka rinka jin ka confidently kana tafiya kana takawa a ƙar ko gireda ba ta kai ka nauyi ba. Amma musulmi yayi nesa da Qur'ani, ai kawai ya zama abin nan, ya zama suyi kamfo, kawai a iska kake tafiya baka sani ba wallahi. Allah ya sa mu dace. Da haka dai mu Ahlus sunna a wajen musahabban annabi duk yardaddun Allah ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yaki ne ya ce gobe zan ba da tuta ga mutumin da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa su ma suke son sa. Da gari ya waye kowa yana fatan a kira shi a bashi dan ya samu wannan shaida. Sai annabi ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Sai aka ce ai baya nan, yana gida ciwon ido yake. Sai annabi ya ce aje a taho da shi. Kaga wannan ya nuna maka da Madina da Khaibar ba nisa. Yana garin Madina yana ciwon ido bai ma taho ba, sai annabi ya ce aje a taho da shi. Aka zo aka taho da shi, sai annabi ya shafe masa idonsa. Aliyu yake cewa na kasa ganewa kafin idan yayi ciwo da bayan idan yayi ciwo an shafe min shi ya warke, wani lokaci yafi lafiya? Ko shakka babu bayan an shafe idan idan sai yafi lafiya. Domin in dai annabi ya maka addu'a ko ya baka maganin sa, to lafiyar da kake samu tafi wacce kake da ita a da kafin kai rashin lafiya. To da haka Allah madaukakin sarki ya buɗe Khaibar a hannun Sayyidina Ali, shi ya zama kwamanda na yaƙin. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda ga sahabban annabi da iyalan gidansa baki ɗaya. Su Ahlul Baiti suna da daraja biyu, sahabbai ne kuma Ahlul Baiti ne. Su kuma sahabbai suna da daraja ɗaya, sahabbai ne su ba Ahlul Baiti ba ne ba. To amma tare da haka ita ka'ida a musulunci wanda yafi aiki shi yafi daraja. Inna akramakum indallahi atqakum. Ko ka haɗa jini da annabi, in ƙwazanka bai kai na sahabi ba, sahabbai sai fi ka daraja a wajen Allah, a wajen annabi. Shi yasa a aqidar Ahlus sunna me yasa muka fifita Abubakar da Umar da Uthmanu akan Ali? Aikin su ne ya ɗari nasa, amma dangantakarsa ga annabi ta fita su. To shi kuma musulunci ba dangantaka yake kallo ba, me yake kallo? Aiki. Allah ne ya faɗa, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unthan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku karamci a wajen Allah ba wanda ya fi ku nasaba ba, wanda ya fi ku me tsoron Allah. Shi yasa manzo Allah da kansa a hadisi ya ce da Ahlul Baiti, man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda dangantakarsa ta yi baya da shi, aikinsa ya gaba da shi, to dangantakarsa, aikinsa ya baya da shi, to dangantakarsa ba za ta yi gaba da shi ba. Da haka mu gane wannan abin babu cakuɗeɗeniya a ciki. Wanda bai je makaranta ba shi ake daburta masa lissafi, amma lissafin a fili yake dalla dalla filla filla. Kuma akwai waɗanda suka ɗaukar wa kansu su dole sai sun nuna maka da sahabbai da Ahlul Baiti akwai faɗa. Wannan ma matsalar ka ce saboda baka je makaranta ba, su ma jahilcin su ne da son zuciyarsu. A ƴaƴan Sayyidina Ali fa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usmanu. Dan Allah kiyayya take sa wannan ko soyayya? Ƴar Sayyidina Ali ta ƙarshe wacce suka haifa da Nana Fatima, waye aure ta? Umar. Soyayya ce wannan ko kiyayya? To amma da baka san wannan ba sai su rinka nuna maka ai Umar ne ma ya daki a Fatima a ciki har ta bari har ta mutu. Ita yarta bata san wannan ba ta aure shi. Amma saboda wawa ne shi, mai faɗan magana wawa ne, sai ya ɗauka mai sauraro ma wawa ne. Bahaushe kuma ya ce in mafaɗin magana wawa ne, mai sauraro ba wawa ba ne ba. Abubuwa ne ƙanana ƙanana, amma rashin sanin musulunci da rashin zuwa makaranta yake sa sai waɗansu ake layance musu. Yanzu zaka ga akwai wani tuliki da ya fito a social media yana ta yaɗa shi'anci, wai shi dole sai ya nuna shi masoyin Ahlul Bait ne, shi kaza shi kaza kaza, shi wannan kaza, kuma ya fake da rigar Tijjaniya. Ka fito kai shi'ancin ka sak mana, saboda kun san su shi'a Allah ya jarabce su da baƙin jini. Macizai ne ba sa ramin kansu, sai dai su shiga na wani. Har yanzu ba su da confidence Su fito su ce mu ne kaza, ga aƙidan mu. A ba saboda sakacin 'yan ɗariƙu, tunda sun ƙi su karantar da mutanensu, haushi ma suke ji in ana karantar da su, sai su ta ɗiba daga wajensu. Mu kura ta san gidan mai babban sanda, ba a zuwa wajenmu, ba zai yiwu ba. Ɗaliban sunna kar suke ganin kowa, idansu a buɗe suke kallon kowane maƙaryaci, kowace ɓarna, kowace ƙarya. Da haka mu ba wani shiririta da za ka zo kai mana. Ya ɗan yi kiɗansa, ya kiɗansa da wani carbi na damfara, ya ja, ya ja, ya ja, sai kuma a tsaya a yi lakca. Ka fito sak ta buzu. Wai buzu ne ya ga gurgu a gonar dabi, a gonarsa ta a gona, shi kuma gashi ya baza raƙuma yana kiwo. Da aka gurgu yana ta haka yana tashi. Buzu ya ce, kai namiji, in za ka miƙe ka miƙe, kakka firgita min raƙumi. Da haka in za ku miƙe ku miƙe kawai, ku daina wani rara gefe. Kifi na ganin ka mai jar koma. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, a yi karatu, a je makaranta. Wallahi babu maganin fitinar zamani, babu maganin ruɗin ƙwaƙwalwa, babu maganin damfara da sunan addini irin karatu. Da karatu komai zai fito maka fili. Shi yasa wahayin farko da aka fara wa annabi yi karatu, saboda karatu shine zaman ka lafiya a rayuwarka. Iqra, yi karatu kawai. Da karatu zaka san Allah, amma da mun gada iyaye da kakanni ba za ka taɓa sanin Allah da wannan ba. Da karatu zaka san manzo Allah, amma da mun gada iyaye da kakanni ba za ka san annabi ba. Da karatu zaka san meye addinin ka na musulunci, amma da kawai kamar ra'aitan nasa ka gada iyaye da kakanni ba za ka san musulunci ba, saboda ƴanci rani sun shigo da yawa. Allah ya sa mu gane. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa Sayyidina Ali wannan kalma dan ya rarrashe shi ya kwantar masa da hankali. Akwai munasabobi da insha Allah in mun samu za mu faɗaɗa ire-iren waɗannan bayanai in buƙatar haka ta biyo. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Sala, babu ma yuzkaru fil fakhiz ko? Ana nuna mun lokaci yayi kuma muna da sauran hadisai da yawa, sai mu haƙura mu tsaya haka. Hadisan namu suna da tsawo ko? Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.